Farki mai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin sujjada ta tilawa. A baya dai mun sani mun fassara mafarkin sujjada amma ta cikin sallah. Wannan ana maganar sujjada wadda aka yi cikin tilawa. In an zo wani wuri, wurare 11 da aka sani ana yin sujjada a cikin Alƙur'ani, to sujjadar da ake a cikin wato irin wannan karatun in an zo, to wannan sujjada ita ake magana. Ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Ta'biru, mujalladi na farko, shafi na 167, yake cewa sujjada ta tilawa ta Alƙur'ani a cikin mafarki, duk wanda ya ga ya yi ta, misali kamar sujjada da ta zo a cikin suratul Araf misali, lallai zai kiyaye umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna, kuma zai zamanto abin koyi gare shi, zai zama maɗaukaki. Idan kuma mutum ya sujjada, misali sujjada da take a cikin suratul Ra'd, to lallai zai zama mai yawan girmama mutane, mai yawan luzumtar ɗa'a, ma'ana biyayya ga Allah, kuma zai zama labarurrukansa na gaskiya zai riƙa yi. Idan mutum ya sujjada da ta zo a cikin watan a cikin watan wato idan mutum ya yi sujjada, cikin sujjada nan kuma sai ya ga yana ainihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, misali irin tasbihi da sauransu. Lallai wannan yana nuna cewa zai zama mai yawan kuka saboda tsoron Allah, mai yawan zikiri, mai yawan ambaton Allah. Idan mutum ya yi sujjada da ta zo a cikin suratu Maryam, lallai Allah maɗaukakin sarki zai ba shi ni'ima da gara da abubuwa na alkhairi da kuma babban matsayi a rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Wallahu a'lam. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna gode muku da bibiyan mu da kuke yi ta YouTube channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV. A fassarorin da muke, duk wanda ya ga misali akwai abin da bai gamsu ba, zai iya bibiyar mu a wannan tasha da na ambata, ko kuma ya neme mu a lambar wayar da kuke gani. Salamu alaikum, salamu alaikum. Bai gamsu ba, zai iya bibiyar mu a wannan tasha da na ambata, ko kuma ya neme mu a lambar wayar da kuke gani. Salamu alaikum, salamu alaikum. Wanda bai gamsu ba, zai iya bibiyar mu a wannan tasha da na ambata.